Allah ba a haɗa shi da kowa. Saboda mahimmancin tauhidi, Allah mai girma da ɗaukaka ya buɗe Alƙur'ani da shi, ya kuma rufe Alƙur'ani da shi. Farkon abin zaki fara gani idan kika buɗe Alƙur'ani mai girma, magana ce akan tauhidi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan jumla a cikin wannan aya ta ƙunshi kason tauhidin nan da muka ji: rububiyya, uluhiyya, al'asma was sifat. Domin a cikin cewar Allah alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, akwai abubuwa biyu na tauhidi a cikin wannan jumla. Akwai tabbatar da suna ga Allah da cewa lillah, akwai kuma tabbatar da cancantuwar Allah ga bauta a cikin cewa lillah rabbil alamin. Akwai kuma tabbatar da rububiyya, haka cewa Allah ar-rahmanir rahim, tabbatar da sunaye da sifofi. Maliki yawmiddin, tabbatar da wani yanki na tauhidi, imani da ranar alkiyama da abin da zai faru kafin tsayawarta da bayan tsayawarta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tauhidul uluhiyya, kadaita Allah da bauta. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, tabbatar da manzanci da tabbatar da cewa wannan addini shi kaɗai ne daidai. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tabbatar da bacewar addinan Yahudawa da Kiristoci. Wannan farkon Alkur'ani kenan. A ƙarshen Alkur'ani, qul a'udhu birabbin nas, tabbatar da tauhidin rububiyya. Malikin nas, har yanzu rububiyya. Ilahin nas, uluhiyya. Min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Da Qur'ani sai ya fara da tauhidi, ya kuma rufe da tauhidi. A cikin surori guda biyu da kowannen mu ya haddace su, ya san su, ya iya su, yake maimaita su a cikin sallolin dare da yini.